Ta babban malami, wato ɗaya daga cikin magabata, al'allama Barakatu Zaman wa Hasanatul Ayyam, babban malami, wato Imamul Albani, Allah ya ji kansa. Ana mana bayani dangane da abin da ya shafi a tarbiyatu wa tasfiya, wato saiti da tarbiyya, ko ka ce tarbiyya da saitawa. Idan ba a tarbiyyantu ba aka saitu, babu abin da zai yiwu, domin aikin da ake so a yi aiki ne na masu tarbiyya, aiki ne na masu saiti. To idan ba a samu tarbiyya ba, ba a samu saitin ba, aikin ba zai yiwu ba. Sai dai a yi ta magana a baki, a yi ta magana a baki, a yi ta magana, amma fa aikin ba zai yiwu ba, saboda ba a tanadi waɗanda za su yi aikin ba. Ana ganewa? Yawwa, mu roƙi Allah ya sa muna cikin waɗanda za a yi aikin da mu, domin baiwa ce Allah ya ɗauke ka ya amfani da kai akan addininsa. Inda ya so sai ya jefar da kai. Wa in tatawallau yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. To Allah ya sa da mu za a yi aikin. Za mu tashi, malam ya yi magana akan tarbiyyar Turawa ko? Wato in dai ana son waɗanda za su ɗau addinin nan su kai shi tudun na tsira, to a tabbata ba su tasirantu ba da tarbiyya ta yammacin duniya. Ya ce alkafira, tarbiyya ta kafirai. An gane? Wato waɗanda ba su tarbiyyantu da tarbiyyar Turawa ba, tarbiyyar Yahudawa, tarbiyyar 'yan duniya, 'ya'yan da suke lami lafiya, wannan tarbiyyar ba ta harbe su ba, su ne za su iya yin aikin da ake so. Amma duk ɗan da wannan tarbiyya ta harbe shi, an fa yi asarar shi kenan. Muna fahimta jama'a? Wannan magana ko muna so ko ba mu so za a faɗe ta, dan ba mu zauna ba ma sai dan a faɗe ta. An gane ai? Yawwa, kuma yau ka kalla gwargwadon nisatan mutum daga halayyar Turawa, to gwargwadon kusanta shi zuwa ga addini. Gwargwadon yadda ya nisanci addini, gwargwadon yadda zai abin ɗin Turawa. Ana ganewa? Duk wannan magana da kake gani ana yi na abin nan, wannan ciwo da suke, kaga ai da ka kalli abin ya kamata mai hankali ya san abin da yake. Komin yadda ya kai da tsanani, to malam, bai yiwuwa a rufe masallaci kuma a tafi kamfen ɗin siyasa. Ai an yi mun gani, wannan ba labari ba ne. An rufe masallatai, an tafi kamfen na siyasa. A wajen kamfen na siyasa kafaɗa na dukan kafaɗa, wannan yana shafan wannan, duka wannan kaga ai ba mai ba, ba a hana ba, saboda a nan wajen kamfen na siyasa ne ba a kamuwa. Eh, wannan abu ne zahiri, wato waƙi, abin da ake ce alwaƙi, alwaƙi'ul malmus, abin da yake zahiri ko ana ganin sa, ana ganewa. Sannan kuma idan aka tashi za a yi faɗa da mu, za a doke mu, sai a biyo ta malamanmu. Idan malamanmu suka fito suka ce to jama'a a yi kaza, ko da kai ka ce kada a yi, magana ka bata tasiri, saboda waɗanda suke kole an riga an daidaita da su can. Ya aka kare? Mu ba mu zargi an ba su kuɗi ba, amma akwai abin da aka ba su, ƙila an ba su girma, domin ana ba da cin hanci na kuɗi, ana ba da cin hanci na girma, ana ba da cin hanci salo iri daban-daban, kuma cin hanci duka cin hanci ne. So don haka dai addinin Allah yana shan duka a hannun 'ya'yan Turawa, a hannun 'ya'yan Yahudawa. Sai malam ya ce wa mimma la shakka fihi, abinda babu kokonto a cikinsa ko kaɗan, anna ta haƙiƙa hazainil wajibaini, in ana so a tabbatar da waɗannan wajibai guda biyu, waɗannan wajibai ne? A tarbiyatu wa tasfiya. A tarbiyatu wa tasfiya. In dai ana so tarbiyya ta zauna jikin 'ya'yan musulmi, in dai ana so 'ya'yan musulmi su saitu, in ana so a tabbatar da wannan wajibi guda biyu, ya taɗallabu juhudan jabbaran ko jabbaratan, abin yana buƙatar ƙoƙari na gaske. Bahaushe kan ce namijin ƙoƙari. In dai ana so 'ya'yan musulmi su samu tarbiyya, Su samu saiti, sai an yi namijin ƙoƙari. Ana ganewa? Namijin ƙoƙari. Muta'awinatan, sai an samu taimakekeniya minal jama'atil islamiyyatil mukhlisa, daga ƙungiyoyin musulmi masu ikhlasi. Ana ganewa? Sai an haɗa kai da ɗan Izala da ɗan Salafiya. Ko ba ku gane ba? Aljama'at al-islamiyya, ƙungiyoyin musulmi masu yi dan Allah. Sai wannan ya taho ya kawo ƙoƙarinsa, wancan ya taho ya kawo nashi, wannan ya zo an haɗa da nashi, a haɗa ƙarfe da ƙarfi da ƙarfi da ƙarfe don a cimma abin da ake so. Amma wancan yana gefe, wancan yana gefe, malam, ba za a ci nasara ba. Kuna bin karatun nan koko ni kuke bi? Ina son ku bi karatun ne, tunda kowa ga littafi gabansa. Malam yake cewa tabbatar da tarbiyya da saiti sai an samu juhudan jabbaratan, namijin ƙoƙari, muta'awina, wanda a ciki akwai taimakekeniya, wata awanu alal birri wattaqwa. To a samu ƙoƙari na taimakekeniya minal jama'atil islamiyyatil mukhlisa, daga ƙungiyoyin musulmi masu ikhlasi. Ana ganewa? A yau ƙungiyoyin ahalin sunna nawa ka sani? To Izala nawa ka sani tukun? Kila wannan tambaya ta sauƙi. Eh, to sai an haɗu an yi aiki a samu nasara. Ni na faɗa ko karatu? An ce jama'atul islamiyya, ko za ka ce ba su? Akwai su ko ba su? Mu akwai mu ko ba mu? Sun isa su ce ba mu? Mu mun isa mu ce ba su? Bai yiwa ga rana ta fito ka ce bata fito ba saboda bala'in rinto, ba zai yiwu ba. Ka san akwai su, sun san akwai ka. To in dai ana gane karatu, malam ya ce sai an samu taimakekeniya minal jama'atil islamiyyatil mukhlisa, daga kowace ƙungiya ta musulmi, 'yan salafiya, 'yan wa'atasimu, 'yan wata awan, in dai ƙungiya ce ta musulmi. Kai, a wannan aikin ma muna buƙatar 'yan ɗariƙo ƙwarai kuwa. Idan aka dawo daga jihadi, aka kakkaɓe wanda za a kakkaɓe, aka kakkaɓe wanda za a kakkaɓe, aka kafa gwamnatin, a lokacin sai mu ga wanda zai shimfiɗa farin kyalle. Amma dai sanda za mu jihadin mu tafi tare. Ana ganewa ai, mu je tare. Idan muka dawo fa, mu ce to jama'a, kowa ya natsu, abu Allah, tunda gwamnatin musulunci ne, minal kitabi wa sunna. Ana ganewa? Amma sanda za a jihadi kana buƙatar su mana ƙarin sojoji. Allah ya sa muna fahimta. Kowa ana buƙatar sa. Jama'a, kuna fahimta? Wanda kaɗai ba mu so dan Shi'a, domin tare yake da waɗancan, baya cikin jama'atul islamiyya. Shi wannan arne ne sak, ba wata magana. Don haka ƙungiyoyin musulmi muta'awina, wato al-mukhlisa, allati yahummuha haqqan iqamatul mujtama'il islamiyyil manshudi, waɗanda lallai da gaske ya dame su a zuciya, suna da kwaɗayin kafa gwamnatin musulunci da kowa yake tsammani, yake jira. Ana ganewa? Yanzu duk musulmin da ka ce kana so a kafa shari'a, zai ce eh. Da ka ce ga inda ake bi a kafa shari'a, sai ya kauce. Kafa shari'a fa sai kowa ya bada kuɗinsa, sai kowa ya bada lokacinsa. Buƙatar jini za ta taso, ka bada jininka. Buƙatar ilimi za ta taso, ka bada kyauta. Buƙatar lokaci zai taso, ka bayar. Duk abin da ake so za ka bayar. To a nan ne za ka ga wanda yake son a kafa shari'a da gaske da wanda kuma yake ƙarya. Allah ya ce sai mun girgiza, an yi tankaɗe. Wanda ya zube dama to shine, wanda bai zubo ba da shi za a ba. Za a ware mai laushi da mai. Ana ganewa ai. Sai wanda yake da gaske tafiya zai yi. A ce za a yi shari'a ka gani. Yau ba muna ganin cewa inda za a ce mu tafi jihadi za mu tafi ba? Malam, sai an tashi za a je, za ga wanda za shi da gaske. Eh, wanda ya kasa zuwa wa'azi, wala ai akwai magana. Wa'azi ya gagari mutum ya tafi jihadi. Lokacin da za a je Tabuka, tsakanin Madina zuwa Tabuka ya kai kilomita 800. Tafiya ce, lokacin ba mota, ba jirgi, ba komi. Manzon Allah ya gaya musu, ya ce, kai jama'a, Tabuka Tabuka ce, wanda zai shirya ya shirya, wanda zai guzuri ya guzuri. Tafiya ce, safaran ne ba'idan. A lokacin da Annabi ya ɗauki jama'a aka tafi, masu imani za a tafi a yi aikin, yana aiki, munafukai suna aiki. Akan hanya sai a zo a ziga wani, wani fa kana fa da mata, kana fa da 'ya'ya, kana da kaza, yau in an kashe kaya za a yi? Da haka da haka sai da munafukai suka janye kaso 2 bisa 3 na rundunar manzon Allah, suka koma gida, suka fasa zuwa yaƙin. Ana ganewa ai? Wannan fa waɗanda suka yi imani, suka yadda za su yaƙin, har aka shirya tare, aka yi plan tare, aka kama hanya tare. Akan hanyar tafiya ne munafiki sai ya ja ɗaya, wancan ma ya ja ɗaya, wannan ma ya janye wannan, wannan ma. Ana tafiya ana ɓallewa, sai da kaso 2 ya koma gida, aka bar manzan Allah da kaso 1. Da aka je ba a yaƙin ba. Allah ya kawo nasara ba tare da an yaƙin ba. Wayanda suka samu falala suka samu ba tare da an yaƙin ba, domin Allah ya ga zuciyarsu cewa da gaske za su yi. Idan da Allah zai ga zuciyarmu da gaske muke so a kafa shari'an nan, to Allah sai ya kawo mana abin cikin sauƙi. Amma matsalar da gaske muke, malam, an yi karatu mutum yana jin haushin karatun tun ba a je aiki ba. Wa'azi fa aka yi amma yana faɗa da wa'azin tun ba a je aiki ba. Malam, akwai karatun da a masallatan namu na Izala sai dai karatun, amma aiki bai yiwa. Ana ganewa? Bai yiwa ya aiki. Da an sako aiki, to nan ne fa za a samu matsala, za a ɗaga mai jijiyar wuya, ya za a ce kaza? Kuma dole a yi aiki. Da aiki sahabbai suka kuɓuta. Bari dai kada in yi karatun kafin karatun, nan gaba za mu ji. In dai muna karatun za mu kai wurin, kai da kanka za ka ce, eh to, hanyar da muke bi ba ita bace mai bullewa, close ce, mu koma mu da take mai bullewa. Kai da kanka. Mu je. Mala yake cewa in dai ya dame ka a zuciya a kafa gwamnatin musulunci wanda kowa yake so, to dole sai an haɗa kai da kowace ƙungiya. Dole sai an haɗa kai da kowace ƙungiya. An gane ai? Duka Izalu su haɗu. Magana ta saboda Allah fa. Kuna ganewa? Magana ta saboda Allah. Wannan karatu in ba ka son shi shikenan, ba dole wallahi. Amma ga dai abin da karatu ya faɗa. Izalu sai sun haɗu, salafiya sai sun taho, duk wata ƙungiya wanda take son a kafa gwamnatin manzon Allah sai ta aje girman kanta da faɗin ranta da jiji da kai, ta zo an haɗe. Kuna ganewa? Wato Allah ta'ala ya sa mu samu dama ko da minti 60 ko 120 a yi magana akan Salahuddin Al-Ayyubi da tarihinsa, da yadda aka yi suka kwato Kudus, da wanda kake zato da wanda ba ka tsammani, sai da kowa ya dafa. A kowa ya dafa, kowa ya yadda a yi aiki tare, sai da aka yi shekara 100 ba a karɓo gidan ba. A cikin shekara ta 100 cif, a shekara a karɓo gidan. Shi Salahuddin ya gaji aikin ne tun ba a haife shi ba. Iyayensa da kakanninsa suke gurzawa, manufar guda ɗaya ita ce a karɓo gidan can daga arna. Wannan ya buga, ya buga, ya buga, ya mutu. Wannan ya buga, ya buga, ya buga, ya mutu. Nuruddin Azzanki, wanda a ƙarƙashin gwamnatinsa ne aka karɓo gidan, shi karan kansa sai da ya mimbari, ana kiransa Mimbarul Aqsa. Ya yi mimbarin ne ran da aka ci wurin da yaƙi aka karɓo shi a hannun arna, zai ɗauki wannan mimbarin a je da shi a kafa ya yi huɗu ba a kai. Tun yana matashi gemunsa baƙi ƙirin, sai da aka waye gari ba sauran baƙin gemu a jikinsa. Malam, ƙarshe sai da ya koma ga Allah. Salahuddin da aka haifa ɗan yaro a gabansu, sai da ya dawo fuskarsa ba sauran baƙin gashi kakaf, sai furfura. A wannan shekara Allah ya ba da nasara aka karɓo wannan gida. A lokacin ana da kalifofi guda biyu jama'a, akwai kalifa a Misra, akwai kalifa a Sham. Sai da su Salahuddin suka yi ƙoƙari aka kashe kalifanci ɗaya don ya zama ana karɓar umarni daga shugaba ɗaya. Ma dama ana da Izalu biyu, ana da salafiya, ana da wata ƙungiya wa tasimu, malam, za mu daɗe muna ihu ba mu kai ba. An fahimta ai? Dole a haƙura a dawo a bi gaskiya. Kuma idan za a haɗe, malam, kowa ya sako. Wallahi wannan magana ina faɗin ta ne bisa amana. Kun fahimta jama'a? Yauwa, in ka ji baka jin daɗinta, zuciyarka ce ba ta da lafiya.
An fahimta ai? Zuciyarka ce. Kuma wannan karatun da kake gani, aƙalla mun yi darasi ya kai darasi 100 a wani masallaci, kuma masallaci ne na 'yan boko tsantsa. Yadda ka ji na faɗa a nan, ka je ka nemi waɗancan kasasuwan ka ji, kila ma fi zafi. Ai zafi ake cewa, ko ba ka ba? Abin da aka faɗa a can, bari ma mu je karatun 'yan boko misali, mu je. Yake cewa kowa sai ya zo an haɗu a yi aiki. Sai ya ce kullum fi majalihi wa ikhtisasihi, kowa sai ya ba da gudunmuwa a inda yake a matsayinsa, majal, a fagensa. Kowa inda ana so a dawo da kujerar manzan Allah, kowa sai ya ba da gudunmuwa a fagensa, wa ikhtisasihi, da kuma ƙwarewarsa. Kai likita ne, eh, muna buƙatar ka. Ana ganewa? Injiniya ne kai, muna buƙatar ka. Wanzami ne kai, muna buƙatar ka. Maƙeri ne kai, muna buƙatar ka. Malamin makaranta, muna buƙatar ka. Ɗan boko ne kai, muna buƙatar ka. Duk inda kake, kullum fi majalihi wa iktisasihi. Jama'a, aikin ba ɗan ƙarami ba ne in dai ana so a dawo da kujeran manzan Allah. Shi yasa su fa waɗannan mutane da kuke gani, Turawa, ba sa jin haushin mai sallah, ba ruwansu da sallaka, ai ta tahajjudi. Ba sa jin haushin mutumin da ke azumi, ai ta azumi. Ba su jin haushin aikin hajji, bai dame su ba, ai ta yi. Me matsalar su? Al-islamu siyasi, musuluncin da za a yi tare da siyasa, wanda zai kafa gwamnati, wanda zai kafa gwamnoni, wanda zai hukunta Alƙur'ani a matsayin dostur. Kuna ganewa? Idan aka samu mutum 100 suka ce za su bi shari'a, aka samu miliyan 1 musulmai suka ce ba ruwansu da shari'a, su fa Turawa wanda za su bi shari'an nan za su yaƙa. Ina ji ba ku bai ce ni ba. Ka karanta littafinsu da suka ce wa laqad madha zamanu alladhi kanat diyanatu fihi hiya al-hakima. Zamani ya wuce da addini zai jagoranci al'umma, ba zai taɓa yiwuwa ba, za mu bari ba. Zamanin da addini zai jagoranci ya riga ya wuce. Duk mutumin da ya ce zai yi addini, sai mun ga bayansa. Kaga wannan Ikhwan da ake magana, Ikhwanul Muslimin, ba ma wata aƙida gare su ba fa, kuma sun bi ƙa'idojin siyasa, sun ci zaɓe clean. Malam, sun yi shekara 2 ba a tuntsire da su ba. Sun samu shugaba mutumin kirki. Ko da ba ka bin ƙungiyarsu ta Ikhwanu, ka san mutumin nan mutumin kirki ne. Al'umma shi sun zaɓe shi, kuma suna ƙaunarsa, kuma suna yin abin da suke iyawa gwargwado, kuma ƙasar ta fara ɗaukar saiti. Malam, shirya ya me ake cewa juyin mulki da aka shirya, wani yana ce wai an yi juyin mulki a Masar, saboda ƙwaƙwalwarsa 'yar guntuwa ce, ya ɗauka a Masar aka yi juyin mulkin. Juyin mulkin ba daga Masar yake ba, daga Majalisar Ɗinkin Duniya yake. Ana gane ai? Can aka shiryo juyin mulkin. Wa zai yi aikin? Ku koma gefe ku tura 'ya'yansu. Ana gane ai? 'Yan gida su yi aikin a madadinku. Abin da ya so shine a kau da shugaban ƙasar nan. Yana prison, ba su ƙyale shi ba sai da suka kashe shi. Ko ba haka aka ba? Yanzu haka ɗansa na garkame, manya-manyan mutanensu ɗaruruwa da dubbai suna prison. Malam, za a yi aiki ne ba zuwa prison? Ibnu Taimiyya ya mutu a prison? Ana magana addini. Ibnu Taimiyya a bursuna ya mutu, almajirinsa Ibnu Qayyim a bursuna ya mutu. An gane ai? Lokacin Ibnu Taimiyya ɗin, 'yan duniya da shugabanninmu suka rungumi duniya, sai Allah ya wulaƙanta su, ya kaskanta su. Sai ga Tatar suna ta cin garuruwan musulmi da yaƙi yadda ka san wutan daji. Aka rasa yadda za a yi. Garuruwan da suka rage hannun musulmi 'yan kaɗan ne. Tatar sun gama da mu, sun ma rusa mu gaba ɗaya kawai. Aka ce akwai Ibnu Taimiyya a prison, a fito da shi, zai iya haɗa kan jama'a, zai iya wa mutane bayani. Yanzu an fito da malam ne a yi amfani da malam. Aka fito da shi, ya fara haɗa jama'a, yana kwaɗaitar da su akan jihadi saboda Allah, da roman jihadi, da mahimmancin kujerar manzon Allah, da mahimmancin addini. Malam, sai ga mutane sun taru sun kewa Ibnu Taimiyya. Aka tinkari waɗannan kafarai sai da aka ga bayansu. Ana gama yaƙin aka ce ina Ibnu Taimiyya? Ce ga malam. Zo a yau malam sakayya, ku sake damƙan malam ku mai da shi bursuna ta ƙarƙashin ƙasa. Ko ba ku gane ba? Malam ya zama haɗari yanzu.
Malam haɗari ne, zai matsa a yi shari'a. Ku damƙi malam, ku sa shi a prison na ƙarƙashin ƙasa can, ku ɓoye malam. Mutumin da yake da ta cewa cikin mutane irin wannan haɗari ne. Ai ba su suka faɗa ba, uwayen gidansu da suka aiko su cewa suka yi: la shay'a akhtaru min imtiyazin shakhsiyyin. Mu Yahudawa ba abin da ya fi haɗari a wurinmu irin a samu mutum mai ƙwaƙwalwa. In dai aka samu mai ƙwaƙwalwa, fa innahu idza kanat wara'ahu uqulun, idan a bayansa akwai masu dafa masa suna bin sa, fa rubbama yadurruna, ta yiwu ya cutar da mu, aksara mimma tadurruna malayinun nas, fiye da yadda miliyoyin jama'a za su cutar da mu. Duk mai fahimta to malam zaka ji an ce an bindige malam wane. Ka je ka duba tarihin assassination, bindige malamai, sai an dubi malami mai nagarta mai amfani sai a bindige shi. Dan harbata mati, dan shirme, ba ruwansu da shi. Ka taba ganin an bindige malamin bid'a? Ta bai da amfani, su ma sun san bai da amfani, kuma ba haɗari ba ne. Malamin sunna wanda kuma a sunnan ma yana da amfani, yana da manufa, malam shi zaka ji an bindige shi. Yasa kawai kullum abin da muke faɗa shine kowa ya ci gaba da yin aiki iyayensa, in dai yana da amfani to akwai ranar da za a bindige shi, sai dai in Allah bai kaddara wannan ita ce hanyarsa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Idan ka san baka so a bindige ka, to fita a aikin ka, koma gefe. Eh, in dai ana son kujerar manzan Allah ta dawo, sai an haɗa kai gaba ɗaya. Ni na faɗa haka ko karatu? Ana ganewa? Don me muka sa karatu? Don mu gane inda ke mana ƙaiƙayi mu sosa. Ko ba haka ba? Mu fahimci inda ke mana ƙaiƙayi. Sai kowa ya zo ya dafa, sai ya ce kullum fi majalihi waqtisasihi, kowa a fagensa da kuma abin da ya ƙware a kai. A fagensa da abin da ya ƙware a kai, a nan muke son gudunmuwansa. Malam, idan kana akwai wanda ya ba annabi gudunmuwar ƙwaƙwalwa lokacin da aka yi yaƙin Ghazwatul Ahzab, aka yi wa annabi taron dangi, ya ce ya Rasulullahi na musulunta. Nu'aym ko ya ce ya Rasulallah na musulunta, ni kuma mutum ne wanda na iya sharri, na iya kulle kulle, kuma ina kulla musulunci sharri, yau kuma ina so in kulla ma waɗancan in ka bani izini. Annabi ya ce khazzil anna mastata'ta, je kai amfani da sharri nan da Allah ya baka, iya basira, kai mana abin da zaka iya, je ka an baka dama. Ya tinkari waɗancan ya ce kunji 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 kunji, ya kulla abin da ya kulla, ya koma wajen waɗancan ya kulla abin da ya kulla, sai ga rigima tsakaninsu, yaƙi sai ya watse. Shine ma'anan kullum fi ka da iya munafunci don Allah zo ka taimaka mana da munafuncinka, zo ka yi inda zai tafi aljanna, za ka yi ka tafi aljanna. Ka iya ƙarya, don Allah zo ka taimake mu da ƙaryarka in dai za ta taimaki addini. Dan yau ga wani ya yi amfani da ƙwaƙwalwarsa ta me, ta iya ƙulla sharri. Ai kaga ƙarya ya ma waɗancan, kuma ƙarya ya ma waɗancan, kuma ƙulla su ya haɗa su rigima tsakaninsu akan taimakon manzan Allah, akan taimakon addinin manzan Allah. Aka samu mai nasara. Kafin wannan ya zo ya yi nashi ƙoƙari, wani ya fara nashi. Salmanul Farisi ya ce ya Rasulallah, wannan yaƙin ba mu iya shi, mu a garinmu idan yaƙi ba mu iyawa ga yadda muke. Ya kuke yi? Ya ce rami muke tonawa, wawa keken rami, doki in ya tsalle ba zai tsallaka ba, in ya shiga ciki ba zai fito ba, mutum in ya shiga ciki haka ba zai fito ba. Shine aka tona wannan ramin, kaji ana cewa Ghazwatul Khandaq. To Khandaq din ramin ne da aka yi sakamakon wannan ƙwararre Salman al-Farisi, ƙwararren injiniya. In dai ana so a dawo da kujerar manzan Allah ci nasara, kowa sai ya dafa. Kullum fi majalihi waqtisasi, kowa a inda ya ƙware. Duk abin da ka iya, ko sharri ne, zo ka taimaka mana da shi. Duk abin da ka iya. Ana gaya mana matsalar da ke gabanmu, idan irin su Salahuddini wanda imaninsu ya fi namu, manufarsu ta fi namu, fahimtarsu ta fi namu, sai da suka yi shekara 100 ba su an so Baitul Maqdis ba. Wallahi yau da ka fara shari'ar musulunci ta gaske, ba irin waccan da aka yi ba, ta gaske, kana fara shari'ar musulunci ta gaske, malam ina mai tabbatar maka za ka gane ashe ba da waɗannan ƙananan kake yaƙi ba, da waɗancan za ka yi. Ana ganewa? Ka fara ka gani, ka fara ka gani. Eh, Sai dai kaga an yaƙe ka, ka rasa ta inda aka yaƙe ka. Shi yasa duk waɗanda kake gani masu yakushin nan, ba wata nasara da za mu samu, irin su Usama bin Laden. Su kawai yakushi suke, suna tono mana faɗa, su tono rigima ne a zuwa ta jefa bam ana kashe bayan Allah, amma ba abin da za a yi, ba abin da za su iya yi. Malam, aikin babba ne, ɗan ƙaramin tanadi ba zai aikin ba, sai kun shirya. Wannan shine gaskiyar magana, aikin babba ne. Wannan kujera ta manzan Allah da ake ta magana a kanta, khalifancin nan, malam, ita ce fa kujerar da ta me, ita ce ta hankaɗar da duk wata babbar kujera ta iyayensu da kakanninsu. Sai da aka waye gari babu super power sai khalifa musulmi. Wannan abin yana nan a ransu, suna jin zafinsa, suna can suna tattali, suna shiri, sai da suka dawo mana suka hankaɗar da wannan kujerar. Kuma duk inda kujerar ta ɗan tsoro kaɗan, ko da ta ɗan kama gari ɗaya ne zuwa biyu, to sai sun tabbatar sun hankaɗar da ita, hankali suke kwanciya. Domin wadda ta fara zuwa ta hankaɗar da iyayensu da kakanninsu, ai daga Madina ta fara, ta cinye Makka, aka zo Ɗa'ifa, ana matsowa, ana matsowa, sai da aka dangana da duniya gabas da yamma, kudu da arewa. To yanzu ma idan ta ƙara tsurowa, ko a ina ta tsuro, ta zama mai haɗari gare su. Shin jama'a kuna ganewa? Don haka idan ta ɗan tsuro, kamar yadda ta Shehu Ɗan Fodiyo ta tsuro, ba tsurowa ta ba, aka ɗan cinye Mali, aka ɗan cinye Nijar, ana ganewa ai, aka ɗan cinyo Kamaru, aka cinyo Najeriya, aka cinyo kaza. To wannan tsurowar da ta fara yi, da an bari ganyen ya buɗe, to sai ka ji an ɗauki Libya, an ɗauki Morocco, an ɗauki wurare, Turawa sun shiga uku. To shine aka aiko wanda aka aiko suka hankaɗa kujerar Shehu Usman. Wata ma ta tsoro wadda ake cewa Addaulatul Usmaniyya, wadda a Turkiya, wadda sai da aka waye gari duk duniya ba mai ƙarfinsu. Ita ma ba su ƙyale ta ba sai da suka ga bayanta. Ka karanta littafin da ake ce ma Addaulatul Usmaniyya, Awamilun Nahadati wa Asbabus Saqata. Sunan littafi Addaulatul Usmaniyya, Awamilun Nahadati wa Asbabus Saqatati, yadda aka daga da yadda aka kari, mai littafin da ya ambata. Jama'a, muna gane wannan? Yau Turkiya, malam, da ka je sai ka ga kamar ma ba musulmai bane. Eh, mace da skirt, ko ka ce mini skirt, malam, da ka duba kakanta na kusa, domin daular gaba ɗaya ba ta fi shekara 300 da faɗuwa ba, kwanan nan ne. Daula ce tsara ce ga daular Shehu Usmanu. Jama'a, abin yana da yawa. Abin da mala yake so ya kulla mana nan, wallahi so yake alasihi kowa ya yi a inda zai iya kuma ya bada gudunmuwa. Allah ya sa muna fahimta. Sai yake cewa wa amma baqa'una radina an auda'ina, mu zauna kawai mun yadda da halin da muke ciki kamar yadda muke yanzu ko, radina an auda'ina, mun yadda da wato situation ɗinmu, halin da muke ciki, mutafakhirina bi kasarati adadina, muna alfahari mu muke da yawa. Yanzu wa ya kai ɗan arewa alfahari yawa, ko ba haka ba? Ai mu muke da yawa. Yanzu da za a zo a tambaye ka wa suka fi yawa a Najeriya, dan arewa. Wa suka fi kaza kaza, da an koma suwa suka fi jahilci, sai ka ce an zage mu. Mu ne karatun na duniya ma ba yi muke ba, sun fi mu karatu. Ana ganewa? Mu ne muka fi magana ta saboda Allah. Suwa suka fi talauci? Malam, ka je ka zauna ka gani, ko ƙirga motoci kake yi a bakin titi, kafin ka ƙirga motan mutumin ka guda, ka ƙirga motan mutanen su guda 30. Ana ganewa? Idan ka koma kasuwanni dukkanin Abuja, da wuya ga kasuwar Hausawa. In ma ka ganta, to za ka samu ba abin kirki ake sayarwa ba. Abin da zai kawo kuɗi miliyoyi yanzu yanzu, irin su menene ake cewa kasuwan kayan gini, akwai wanda suke kira building material ko irin wannan wuraren, duk su ne spare part suwaye mala manya-manyan gine-gine fa yanzu da manyan gonaki a ɗaga a Kano su saya, banda na wajen su fa. Har sai da aka waye gari Legas an ce a daina saida musu gidaje da filaye da wurare da an ɗaga su saya, saboda su ke neman kuɗi tukuru.
In an koma karatun zamani suke yi, in an koma kaza. Wannan illa idan da za a tsaya wannan fa akan duniyance kenan, banda addinin mu ma mun jahilce shi. Kuma wai yau da za a samu wanda zai taimake mu, ya faɗakar da mu, ya tashe mu a bacci, sai mu koma gefe muna zagin sa, muna cewa ya matsa mana, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza. Ba washe dai ce Allah wadaran naka lalace. Da ban fahimci maganar shi ba, amma daga baya na gani. Wato magana ce yayi, magana ce yi. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya, kuma ko da gaskiya za ta kashe mu, ta kashe mu mana. Me amfanin mu dama? Muna da wani amfani ne na zuwa gani? Malam ya ce inda za mu lura da al'amura, mu yarda da yadda muke, muna alfahari da yawan mu, mutawakilina ala fadli rabbina, muna masu dogaro akan falalan Allah. Mu dai mun dogara ga Allah. Ai wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wai ayan nan wa aka saukan mawa? Annabi Muhammad. Ai da sai ya zauna a gida ya ce wa man yatawakkal ala Allah. Ko ba ku gane ba? Idan mutum mai fahimci Alqur'ani bai yana cikin matsala. Gaba ɗaya inda ayat ta daban, inda ya daban. Ƙoƙarin ka za ka yi. Da aka ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, da aka ce ittaqullaha mastata'tum, ana nufin gudun zomo bakin kare, iya bakin ƙoƙarin ka, ba yadda ka ga dama ba. Aka ga hadisi, manzo sallallahu alaihi yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah, da za ku dogara ga Allah haqqa tawakkulihi, matuƙar dogaro, la razaqakum, da Allah ya azurta ku, kama yarzuqu tayr, kamar yadda yake azurta tsuntsu, takdu khimasan, tsuntsu yana fita cikin sa dame da yunwa, ko ba haka ba? Wata ruhu bitanan, ya dawo ya koshi dam saboda tawakkali. A to tunda haka ne, ai ka ga mu mai zaman mu gida kawai abinci zai iso. Haka ake nufi? A'a. Me yasa annabi yake cewa wanda ya fi ku alkhairi wanda yake yi sammako wajen nema? Har ma ya addu'a ya ce ja'alallahu albarakata li ummati fi bukuriha. Allah ka yi albarka ga al'ummata masu yin sammako wajen noma, masu yin sammako wajen makaranta, masu yin sammakon kasuwa. Kada mutum ya bari sai 11 ya buɗe shago, shi ga alhajin birni ya fara samun yan kuɗi. Annabi ya yi addu'a ga 'yan sammako. Me yasa aka kwadaitar akan yin sammako har aka yi addu'a? Saboda jajircewa wajen nema. Wancan hadisin yana magana akan neman, ka sani ba jajircewa ka za ta kawo maka ba, amma ka jajirce din. Kuna ganewa? Ka ɗauko wancan hadisi ka haɗa da wannan. Amma ka zauna wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, shikenan sai mu zauna a masallaci mu ce haka haka annabi yayi. Yaƙi nawa annabi ya je da kansa? Yaƙi nawa ya tura? Abu Ubaida, aminu hadhihi al-umma, ya ce wata rana annabi ya aike mu yaƙi, fazawwadana bi jirabin min tamrin. Abincin da za mu ci a yaƙin, wanda za a ba mu mu je yaƙin babu, aka ba mu buhun dabino. Ɗaya daga cikinmu akan bashi dabino ɗaya a rana, fa ya musuhu kama ya musu sabi, ya ce sai ya rinka tsotsan dabinon kamar yadda yaro ke tsotsan nonon maman shi. Dabino guda a wuni ɗaya. Ba ina magana masu zagin sahabbai ba, su ba su cin dabino guda fa yanzu. Waɗannan dabino guda a wuni guda, amma saboda aikin na Allah ne kuma sun yadda da Allah. Wanda ya tura su shine Annabi Muhammad, kuma sun yadda su mabiyansa ne, suka yadda suka tafi a cikin yunwa, haka suka zauna da dabino guda guda. Amma kun san abin da ya faru daga ƙarshe? Tunda sun dogara ga Allah, ba yanzu suna yin aiki ba, sun dogara ga Allah kuma suna aiki ba tsayawa. Da Allah ya duba zuciyarsa, lalle da shi suka dogara. Suna zuwa bakin wani ruwa, sai ga wani babban kifi, wata halitta Allah ya kashe ta ya je hota bakin rafi. Da suka ɗauki naman nan, sun sari nama, sun busar da shi, ya bushe, sun yi mai, sun yi guzuri, sun ci sun ƙoshi. Ya ce ba mu bar gurin ba sai da muka yi sumul sumul, kiɓi kiɓi, kituba kituba. Ana ganewa ai. Malam da a gida suke za su ga wani. Ana fahimta? Wato kullum ga karatu inda ya yi, da yake karatun galiban karatu ne na intanet, ba karatun littafi ba ne gaban malami, shi yasa karatun muke fahimtar shi a baibai. Ai kaga imani ne. Ya ce ɗayanmu yakan shiga cikin tsakanin kwaroron idon kifin da raƙumi, mutum ya hau raƙumi kuma ya bi ta ramin idon kifin ya wuce. Sun yi banda ya bushe, sun ci sun ci, sun yi kiɓa-kiɓa. Malam, idan aka bi Allah za a ji daɗi, amma sai an bi Allah.
Kuma a hanyar bin Allah sai ya girgiza mu, ya gano da gaske muke ko ƙarya muke. Idan aka wayi gari muna alfahari da yawanmu, muna cewa mun dogara ga Allah, au khurujul mahdi, wani yana jiran mahadi ya fito, ai ka bari mahadi zai zo, za mu yi maganin su. Amma kafin nan sun yi maganin ka. To kaji, tabbas mahadi zai zo, kuma haka annabi ya faɗa. Amma malam, ka tashi kai aiki, in mahadin ya zo kwa ci gaba tare. Amma kar ka tsaya jiran mahadi, ka san da zai zo? Wai yana jiran mahadi, idan mahadi ya zo za mu yi maganin. Wannan yana daga cikin abin ɗin yan Shi'a fa, kullum su ma tunani ne da yan Shi'a, jiran mahadi. A mu ba jiran mahadi muke ba, aiki muke tukuru. Idan mahadin ya zo ma haɗu mu aiki. Ana ganewa ai. Amma yanzu tun da ba rana, eh to ko akwai rana? Wanda ya san ranar zuwa mahadi ya gaya mana. Kai, ko shekarar mun yafe, gaya mana shekarar da zai zo. Malam, a tashi a aiki, a rabu da maganar mahadi, tana nan zuwa, amma a batta a aiki, mu yi abin da ke gabanmu. Wa nuzulu Isa, wasu na nan suna jiran sauka Annabi Isa. Wannan ba so nake in yi magana ba, surin lokaci. Duk littafin malamin sunna zai ce maka Annabi Isa zai dawo. Malamin sunna mai aƙida irin ta manzan Allah. Amma kaga yanzu ba mun samu wayanda suka fito suka tsiro daga gidan sunna, amma Annabi Isa ba zai dawo ba. Suna ƙaryata hadisan Annabi, suna itida'i akan addini. Mutane su zauna suna jiran dawowa Annabi Isa, sa'ihina bi annal islam dasturuna. To mu dai musulunci shine menene? Constitution ɗinmu. Allahu akbar, Allahu akbar. Haka za ga mutane suna yi. Malam, ka rabu da kabara, duk ba ita ake buƙata ba. Ana ganewa? Yawan kabbara ba abin da zai haifar mana. Allahu akbar, to sai me kuma? Kafin ka faɗa, sono mai kiran sallah ya faɗi. Eh, kafin ka ce Allahu akbar, sono mai kiran sallah ya faɗa. Ya kamata mutane su gane inda za a. Ai na malai ce duk wanda ya sake mun kabbara ni da shi ne. Duk wanda ya sake mun kabbara. Kuma haka za ga an yi karatu ya duki kowa. Idan ka ji wuce a ce Allahu akbar, za a juya a kalle shi a san bako ne. Inda ka ji wuce ta ce Allahu akbar, da an juya an kalle an ga bako ne, sai a ci gaba da karatu a rabu da shi. A hankali zai gane ka'idar. Amma ɗan gida ya san ba kabbara ake so ba. Inda gaske kake, ma haɗu a aiki, ka bar kabbara, an yi afe maka. Ma haɗu a wurin aiki. Ana ganewa ai. An sha yin ɗakin aikin gida fa, ɗakin a ce za a yi ɗakin na masallaci, wani ya zo wajen aikin bai samu ko shebur ya ɗauka ba saboda yawan jama'a. Aka kowa ya fito. Ana ganewa? Wani bai samu shebur ya riƙe ba saboda yawan jama'a. Wani kuma sau ɗaya ɗan riƙe, wani ya kwaci. Amma yanzu ƙiri-ƙiri za a aikin masallaci, sai a ɗebo leburori. Mu kuma ga mutuma zaune muna kallo. Za a ginin ɗakin Allah, ai leburori daga suna suna aiki. Ko in an gaya mana mace an zage mu. Gona za a je, ga motoci sun yi lodin jama'a, za a gonan musulunci, ba gonan malam ba jama'a, kar wani ya jawo shin malam. A'a, gona ce ta addini. Wanda ba su samu wuri ba, ka ga mutum da gaske yana kuka, bai samu tafiya ba, kila sai gobe ko wani satin. In za a yi, za a yi. Tun ana buhu 50, 100, a koma na buhu 2,000. Ka kusan buhu 2,000 yaya? Ai an nan tafi. An gane ai. Yawa, to kila wannan ne ake faɗi, wasu yan uwana ba su jin daɗi. Malam, dole a gaya mana cewa da can ana buhu 2,000, can ma ana yin 1,000, can ana yin 500, can ana kaza. Malam, ma tare mu kulla wani abu. Amma in waɗancan kaɗai suke ba inda za mu. Shine abin dan a yi aikin tare. Yanzu ba karatu ya ce a yi aiki tare ba, aikin wasu bai kai mu ko ina sai mun taru, wannan yayi, wannan yayi, kafin a yi. Na san ina magana da wani yare, wasu ba su gane me nake faɗi, wasu kuma na san suna fahimta ta. Tashi za a yi tukuru. Kuma kullum ba zan daina faɗin wannan ba. Wannan masallacin yana iya yin noma, kuma a sai da kayan gonan a yi wa masallacin hidima. Saboda yanzu a cikin masallacin nan nake aiki, Shi ma wani in naje zan gaya mai haka, amma dai yanzu nan nake kuma dole in faɗa. Ana ganewa? Masallacin nan yana iya buɗe gidan kiwo nashi, yana iya buɗe gidan sana'a nashi, wancan ma yayi, wancan ma yayi. Kamar yadda ka ji na faɗa, ko inda sai mun nemi taimakon 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙan nan da muke gani, wanda muke wa raddi yau da gobe, in dai akwai radda sai mun nemi su dafa, kuma su dafa abin ya yiwu. Idan ana ta kai ba a ta me, to yanzu fa ta kai muke yi, ko ban fahimta ba? Ta kai muke yi, ta kai muke yi. Wasu ma ba su san halin da muke ciki ba, ba su sani ba. Su abin da suka ɗauka, wannan abin da muke ciki shine musulunci. Haka wasu suka ɗauka abin da muke ciki shine musulunci, saboda ba su san musuluncin ba. Kuma hakikanin abin da muke ciki ba shine musulunci ba. Abin da ke kai ka aljanna shine tauhidi, kuma tauhidin an raba al'umma da shi alal hakika. Ba abin da za a ce wane yana kan musulunci sai wanda yake kan shari'ar Allah. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Ana ganewa? Shari'an nan da kuke gani dole ce, dokokin nan dole ne ya zama Allah ke faɗi ana bi, ba wani mutum ba. Wallahi in za mu shekara 1000 muna sallah, ba ruwan tura da mu, mu ta labbaik Allahumma, ba ruwansu da mu. Amma don Allah kai shari'a a layin ku kawai. A yau za ka ga BBC wallahi su yaɗa ka, to an samu wani masallaci a Abuja a Garki suna shari'ar musulunci. Kun taba ganin BBC a karatun nan? Don Allah mu fara shari'a iya masallacin nan ku gani. Har gidan tibin da baka taba gani ba sai ka gan shi ya zo. Shi ko ba ku gane ba? Su wakilan waɗancan ne za su sanar da su cewa fa ga fitina ta taso. Gaya musu zai. Don haka za su zo nan, ba kyamarar nan ɗaya za ka gani ba, wani ba zai samu inda zai ɗora kyamararsa ba. Wallahi akwai magana da zan yi yau a wurin nan, gobe sai kaga 'yan jarida su cika masallacin nan dam, sun zo ɗaukan magana ta da gaske na faɗa ko da gaske nake yi, kuma su yaɗa. Ana ganewa? Duk abin da muke yi ba su zo sun yaɗa shi ba, amma radda aka faɗa abin da yake irin wannan suke so a faɗa, za ka gan su a nan. Saboda su tujjarul fitina, 'yan kasuwa ne na fitina, fitina suke nema, suke buƙata su yada, ba alkhairi ba. Su kaji yau ba sai gobe ba za su cika inda kake. Da haka ya jama'a, mu san halin da muke ciki, mu san halin da muke ciki. Ni karatun ma wallahi ƙwace mun yake ta inda zan kama shi ba. Yadda ka san in ɗauki abin gaba ɗaya in cusa ma kowa ya gane don mu ci gaba da aiki. Saboda wannan rashin ganewa ma ba ai sai an gane a fara aiki ko? To ba a ganen ba ne, ba a gane ba. Wai a wajen ganewa wani kuma faɗa yake da ganewa. Shi abin da yake gani wa shi ake zagi. Sai ka ce ina da lokacinsa. Ana maka maganan matsala da muke ciki duk ta shanye mu gaba ɗaya, na kullum fiha ana maganan kai, kai kuma ame inda ba kai ne dan ƙaramin faɗa ne. A to kai ba ka yarda da Allah ba? Iyakacin za a shari'a kai mata munahunci, amma dai kai ɗin ka yarda da addini. Asalin abin da ake magana, waɗancan mutanen waɗanda suka yi mai da 'ya'yanmu hankaka, menene mai da ɗan wani naka, suka mai da 'ya'yanmu nasu, kuma namun ne suke musu aiki. Wai ku shin ba ku san security nawa muke karatu da shi a nan ba? Shi ko ba ku san wannan ba? Eh, security zai zo zauna maka ya fi ka nisfu saki, ila ma shi rubu sak ne, ba ma nisfu ba. An gane ai, gemun sai fi naka, amma masu gidansa yake wa aiki, su suka turo shi, ila ma ya zama ɗalibinka. To da yake mu Ahlus sunna muna so kowa ya zo, sai mu mai da kai mutum. Kana mai yahudu aiki, ka rabu da yahudu ka koma ga Allah. Mutum nawa aka yi wa manzan Allah cin ne da ya zo ya zama na manzan Allah? Eh, mutum nawa? Wannan mu ya dame mu. Idan zan ji tsoron gulma, to wancan wanda yake liƙe da hukuma ya kamata in ji tsoron gulmar shi, ba ƴar ƙaramar gulmar ka ba. An gane ai? Yawa gulma mai illa.
Kai gulmarka iyakar gulmarka nisanta ta kore ni daga masallacinka. Ta yi yawa ina haka, to ba da ka iya da ni. Ko kuwa kuna fahimtar matsalar? Iyaka nisan gulmarka kenan. In koma ɗaki na in aje wannan abun, in faɗa abin da zan faɗa, in tura duniya. Ina cikin ɗaki na a zaune ina shan fanka. Ana ganewa ai? Kuma in faɗa abin da nake son faɗa in tura. Amma ka ga mai gulma wanda take da lasisi, gulma mai albashi, to in ma zan ji tsoro, shi zan ji tsoro, wanda shi gulma shi biyan shi ake ba gulma banza yake ba. Shin kawai ku gane ba? Wanda yake gulma mai albashi, kai taka ta kyauta ce, eh, ba a saka ba. Jazimina bi annana sanuqimu dawlatana. Wasu na cewa ai ba makawa za mu shari'a, lalle sai mun shari'a. Allahu akbar! A ina za ka shari'a malam? Baka shirya ba. Fadhalika mahalun. Malam ya ce ba zai yiwu ba. Malam ya ce kai wa dalalun, bata ne ma wannan. Mutum ya zauna yana alqur'ani shine dasturinmu, shine constitution ɗinmu, kuma mu sai mun shari'a, Allahu akbar. Allah ya ce wannan hauka ne. An gane ai? Ba hankali ciki. Ba surutu ke musulunci ba, aiki ke musulunci. Ana gane magana? Mahalun wa dalal, ba zai yiwu ba kuma bata ne. Wato hanyar da ka biyo ba ita annabi ya bi ba. Ana ganewa? Sahabbai aiki suke yi ba surutu ba. Yake cewa limukhalifati ko limukhalafatihi li sunnati llahi alkauniyya wa shar'iyyati ma'an. Domin tsayawa ka ce ka dogara ga Allah ya saba ma sunnar Allah. Kuna ganewa? Sunnar Allah a bayan ƙasa, alkauniya wa shar'iyya, wadda Allah ya tsara. Allah cewa yi wa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra ko hatta me kaji aikin ya zo, sai ya yi aiki, hatta yuskina fil ardi, sai ya zubar da jini. Kana son baiwa? Eh. Kana son bawa? Eh. Kana son ka samu me ganima? Hatta yuskina fil ardi. Cewa kai sai ya zauna gidansa, sai ya tashi ya yi me? Kuna gane abin? Sai an yi aiki. Malam ya ce duk mutumin da yake ganin zai ci nasara ba tare da ya wahala ba, wannan mahalun ne wa dalal, abu ne da ba zai yiwu ba kuma dai bata ne, saboda ya saba wa tsarin da Allah ya tsara a bayan ƙasa. Babu annabin da ya ci nasara sai da ya aiki. Wa'inda suka ce iba aslana malikan nuqatil fi sabilillahi, za mu yi jihadi, Allahu akbar. Allah ya ce anya kuwa ya kuke gani idan an aiko muku da shugaban Allah tuqatilu? Cewa malana Allah nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa me sun yi aikin. Yanzu waye na Allah a ciki? Yan surutun can koko ma'aikata? Eh, su waye na Allah? Wannan fa misali ne cikin Qur'aninmu ake ba mu shi. Ƙarshe an taɓa yin tafsirin wurin kana nan, amma hankalinka baya wurin. Ina ji ba ku gane ba. Dan ka je tafsirin Ramadan, sai idan hankalinka yana wurin zaka gane. Allah zai ce inna fi zalika la'aya ko abin da inda Allah ya ce au alqa sam'a wa huwa shahid. Eh, la zikira liman kana lahu qalbun. Malamai suka ce qalbun hayyun. Wannan alƙur'anin tunatarwa ne ga wanda yake da zuciya rayayya. Kenan matattar zuciya ba ta ma da alaka da ƙur'ani ba, abin da za ta gani. Liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a, aw alqa sam'a, ko ya mai da hankali kan abin da ake faɗi, ya mai da me hankali kan abin da ake faɗa. Wa huwa shahid, yana halarce bi qalbihi, shahidun bi qalbihi la bi jasadihi. Yana nan yana ji da zuciyarsa, yana bi, ba kaɗai da gangan jikinsa ko da fatar kunnensa ba. Yanzu maganan da nake, inda za a samu misali awaki a nan da tumaki, malam, suna da kunne suna ji na, ana ganewa ai. Amma saboda me? Babu ilqa'us sami, ana ganewa, ba za su fahimta ba. Amma kai da kake mutum, sai Allah zai ce Qur'anin nan tunatarwa ne liman kana lahu qalbu. Kenan man ba kowa da kowa ba, liman kana lahu qalbu aw alqa sam'a wa huwa shahid. Kafin nan zai gane abin da ake faɗi. To da haka idan kana bin wannan magana, ya ce tsarin da ka ɗauko ya saba wa sunnar Allah.
Na kawo taimakonsa ga wanda ya tashi tsaye. To kaji, kuma ko a duniyance ne ma misali haka abin yake. Dukka cikinmu nan ba wanda ya kai Dangote neman kuɗi. Na jin ba gane ba wanda ya kaga wayannan masu kuɗin, ba wanda ya kai su neman kuɗi. Yau yana wurin mitin kaza, da wuya ka gan shi zaune a dakali ko wajen mai shayi ana firar banza. Kuɗin yake nema da gaske, da gaske suke neman kuɗin. Kai kana ganin a huce suke, malam, kafin su shiga inuwa sun sha wuya. Ka je ka bincika yadda suka samu kuɗin su. Ka je ka samu irin su wancan ɗan tata, yadda suke safara tsakanin Najeriya da Nijar a raƙuma da dawaki kafin su tara kuɗin su. Ka je ka yi fira da su. In ka zauna wajen mai shayi kullum kana cikin mabarata, duk abin da ya taso maka ya ka nemi taimako. Yake cewa Allah ta'ala ya ce, ga irin ayar da ba mu so mu ji: inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wanda ya tashi zalunci zai kawo ayan nan, eh to ai wa'annan shugabanninmu idan ba mu canja ba su ma ba za su canja ba. Ba haka ake nufi ba, ƙarya kake yi, zalunci kuma kake yi. Mu nan ake magana da mu haka ne, amma waɗannan shugabannin ba matsalan mu bace matsalar su. Su tsarin da suka zo da shi na kafirci, ko me muka yi sai idan mun kau da tsarin, amma ba abu da zai yiwu. Na ji ba ku fahimta ba. Ba su ne matsalar ba, tsarin ne matsala. Mu matsalar mu muna magana ne kan tsarin da ba na Allah ba, shi ake so a canja. Shugaban kowane iri ne, inda za a bar wannan shugaban mai yanzu, amma a cire littafin da yake bi a kawo na Allah, mun yadda a tafi. Shin kun fahimci bambanci? Amma in dai wannan littafin ne, wallahi mutum ko mahaifinka ka ɗora a kujerar nan sai ka zagi shi. Ko ba ku gane ba? In dai zai yi hukunci da wannan littafin da yake goyon bayan barayi, mutum ya sata kuɗi a ce yana da kariya, in dai wannan littafin ne, to ko da mahaifinka ne akan kujerar sai ka zage shi. Ana ganewa? Yanzu ba malamin sunna ɗaya muka samu ya shiga gwamnati ba, da za a ga dacewar shi a bashi shugaban ƙasan, ba da shekara 3 mu sai mun koma muna zaginsa. A'a, yanzu ku bari, ai gefe yake, kuma aikin da aka sa shi yana aikin, amma ba za mu san yana yi ba. Malam, in dambu yawa, aiki yake tukuru, don ba a taɓa samun irinsa ba a wannan fannin. Ya yi aiki, amma matsalar yana aiki ana taɗiye shi, da ya ce zai tsawata mu sai su ce to za mu kai ka kotu. Ita kuma kotun in aka je sakin layi ne. Jama'a, kun gane matsalar? To gaba ɗaya a cire shi daga inda yake a mai da shi shine shugaban ƙasar, da wuya shekara 3 ba mu kama zaginsa ba. Matsalar shine tsarin. Mu abin da muke so, tsarin ake so a cire, ba shugaban ba. Jama'a, kuna ganewa? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah baya canja hali da mutane suka samu kansu na ƙasƙanci da wulaƙanci hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun gyara zukatansu, sun gyara tsarinsu da abin da suke a kai. Idan Allah ya kalle su sai ya tausaya musu, eh, waɗannan sun cancanci taimako na, sai ya ba su taimako. Ana ganewa? Akwai annabi a cikin wata tafiya, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai manyan sahabbai al'asharatul mubashiruna bil janna, duk suna cikin tafiyar. Da suka je yaƙi sai aka samu ba duka ba, wasu daga ciki suna ganin ai wannan yaƙin muna 'yan kaɗan ma a yaƙin Badar mu 300 mun gagari mutum 1000, bare yau mun ninka arna ninkin ba ninki, ai yau sai yadda muka yi da su. Sai Allah ta'ala ya ga cewa fa an mai shishigi a cikin mulkinsa, haba, sai Allah ya karya su a yaƙin. Malam, akaranta a nakare, ban so in kawo suna wanda suka gudu, wanda ba ka tsammani imaninsa, kai ka san imani ne, malam, sai da ya taki, sai da ya gudu saboda an taba Allah. Waɗannan fa na Allah ne, kuma aikin Allah suka tafi. Ba ko kuna ganewa ba. Aikin Allah suka je, amma da yake an wa Allah galatsi, an cire ba da nasara daga hannun shi, an maida ta kan yawa. An gane ai? Yawa, yawa, muna da yawa, yau sai yadda muka yi. Ya Allah ya ce to shikenan. Yanzu ga alaran nan na ga yana so ya kawo ayoyi, saboda kar gari ya waye mana nan da an zubo ayoyi. Ana gane ma ai? Allah ta'ala ya gaya mana yadda suka sha wuya a wannan yaƙin. Shi kansa manzan Allah sai da aka ji man rauni. Allah ya ce wa yawma Hunain, su da aka yi abin da su, Allah ya ce ku tuna ranar Hunaini.
Id a'jabatkum kathratukum, yawan ku ya burge ku, kuna ganin za ku kai labari ba da ni ba. Thumma me? Wallaitum mudbiri. Allah ce daga ƙarshe tserewa kuka yi. Daga ƙarshe me kuka yi? Tserewa kuka yi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah ba zai canja wani hali na ƙasƙanci da wulakanci da mutane suke ciki ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun gyara me? Kurakuransu, sai sun gyara aƙidarsu, sai sun gyara tarbiyyarsu, sai sun koma kan abin da Allah ya ɗora su a kai. Idan ba mu koma kan tsarin da Allah ya ɗora mu a kai ba, ba mu daina ganin bala'i. An fahimta ai? Yawwa, saukar Qur'ani kuma ai ta yi a masallaci. Nan na ga ana ta kiran sauka masallatai masallatai. Gwamnati ba ana ta kiran sauka, a zo a yi sauka a wuri kaza, a sauke a wuri kaza, wuri kaza ma a sauke. Duk za ku gama sauke sauke, duk kowa ya sauke abin da zai sauke, ba abin da zai canja. Tsakani ga Allah ba abin da zai canja. Kullum min su'in ila aswa, daga mummuna zuwa mafi muni. Malam, tun daga lokacin Obasanjo har yau ba daɗi yake ji ba. In ɗan takaita ba da daga dai lokacin Obasanjo zuwa yau, in dai magana saboda Allah, ba daɗin da ake ji. Eh? Yauwa, to baƙin ciki ba zai kusa kashe ka ba sai idan addini ne manufarka. Allah bai canja yanayin mutane sai sun canja. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tabaya'tum bil'ina, idan kuka yi kasuwanci irin bai'a ta ina ko aina suna kiransa haka. Wani irin kasuwanci ne? Jari hujja. Eh, jari hujja. Bari mu yi bayani ka ji wake wannan kasuwancin in ba musulmi ba. Ka siyo atamfa ₦5,000, ka saida ma wani ₦7,000 a matsayin bashi. Sannan tun da yana buƙatar kuɗi ya matsu, sai ka sake karɓa atamfan ka bashi 5,000. Ina zama ku fahimta ba. Kuma kana bin shi 7,000. Ina jin ba ku gane magana. Mutum ne ka an so buhun masara, bari in yi da masara domin ita ce ya gida. Ya mutum ne yake cikin matsuwa, sai ka bashi bashin masara. Nawa ake sai da masara? ₦10,000 buhu. Sai ka saida mai a 13,000 tun da bashi ne. Yanzu ba ya siya ba, me ya kamata? Ya tafi da masara. To kuɗi yake so, kai kuma ustas ne baka cin haram. Allahu akbar, masha Allah. Ana ganewa ai. Sai mulmulo buhun masaran nan a nan take ya dawo maka da kayanka. Sai ka ƙirga ₦9,000 ko 10,000 ka bashi cash. Yanzu me ya saida maka masara? Ka san shi Allah a iya maiwa yau. Eh, a kware kuwa, a iya wa Allah wa yau. Sai ka sake karɓe buhun masaran ka bashi 10,000. Ɗazu fa kana bin shi 13,000, an rubuta a rubuce dan ka bashi buhun masara an shaida a 13,000 ya tafi. Yanzu dawo maka da shi ya kasaya a 10,000, ka biya shi 10,000 sai ya soke aljihu. Yanzu dai bashi ne aka yi da ruwa a wata dubara kawai, dan wani process aka bi wanda ana ganewa. Don Allah su suke wannan kasuwancin? Atamfa, yadi, abinci, office office haka ake bi ana saida wa mutane kaya da tsada, wai da sunan ana ba su me? Bashi. Ai mai shagon atamfa yana da wahala 5,000 ce atamfa ya ɗauka ya baka kawai a 5,000 zai yiwu? Galiban galiban haka ake wannan cinikin. Idan kuka ci gaba da yin irin wannan kasuwanci na zalunci da danniya da murɗiya, sannan me? Wa akastum aznabal baqari, kuka yi tabin bindin saniya, kuka rungumi kiwo, kuka yi watsi da karatu da makaranta, kuka yi watsi da addini. Wa raditum bizar'i, kuka rungumi noma da ake cewa a rungumi noma. Idan kuka rungumi noma, kowa ya zama dan neman kuɗi. Wa taraktumul jihada. Wallahi inda zan iya zan tsallake ran. Kaga jihadin nan, ni ma tsoron magana jihadi nake ji. Ato ai sai a ɗauki iya jihadin a ce ga abin da kace. To da yake manzan Allah ne yake magana, bari fasara. Ya ce wa taraktumul jihad, kuka yi watsi da jihadi, kuka rungumi noma. Kuka yi watsi da jihadi, kuka rungumi kiwo. Kuka yi watsi da jihadi, kuka rungumi irin wancan kasuwanci.
Sallallahu alaikum dhullan, Allah zai buga muku kaskanci, la yanzi'uhu ankum, Allah ba zai cire kaskancin. Mai yanzu kaskancin da musulmi ke ciki a duniya, Allah ne ya buga mana shi. Kuna ganewa? Matsalar mu da Allah ne fa, shi ya buga mana kaskancin, kuma ya ce la yanzi'uhu ankum. Annabi ne fa yake magana, Annabi Muhammad shi yake magana, ya ce kaskancin Allah ba zai cire muku shi ba. Yana gaya wa sahabbai ba zai cire muku shi ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo kan addininku. Yanzu da taron nan zan ce ba kan addini muke ba, mu koma kan addini, sai wani ya je ya ce yau an kafirta mu. To sahabban da Annabi ya ce musu nan gaba in kuka canja kuka yi kaza, Allah zai wulaƙanta ku hatta tarji'u ila dinikum, sun fita addinin ne? Kafirta suka yi? Yana nufin sai kun koma kan haƙiƙanin abin da na ɗora ku akai, ba shine ba? Yau idan aka ce ba ma kan abin da Annabi ya ɗora mu akai, mu dawo kai mu zauna, cewa za mu yi an kafirta mu. Kar ku manta, har yanzu muna rigiman niƙabi. Idan aka samu mutum 10 aka yi wa'azi mahimmancin saka niƙabi, suka gane suka sa, sai a samu wani malami dan ba na iya, to ai ba wajibi ba ne. Yanzu tunda an gane ko ba dai ka da mustahabi ba ne, to yin mustahabi laifi ne? Ai sai mu wuce wannan fatawar, tunda an gane mustahabi ne har ana aiki da shi. Madadin ka rushe abin da wani ka ya gina, kai ma samu wani mustahabin ka gina a riƙe. Ana ganewa ai. To amma ina, sai ya rusa wancan. Jama'a, kuna fahimta? Wannan fa shine karatun da muke akai, rigima kan mustahabi. Jilsatul istiraha da ake zaman nan ba ce masallacin nan na masu yin haka suna haka haka zaka ji ana yi fa. Mutanen da ba su daina irin wannan ba, yaushe ne ba abin da za su kulla. Ka duba hadisin nan jama'a, ka yanzu muna cikin kaskanci ko ba ma ciki? Eh, duk abin da za mu yi na addini sai an yadda mu yi shi. Idan yau aka aiko takarda aka ce kar mu ƙara sallah saboda corona, akwai wanda ya isa ya fito sallah? Ba a hana mu juma'a ba, ba mu hannu ba. Ai biyayya muka yi, wai yaro ya ga bulala sai na yi shiru, ko ba haka ba? Ba mu bari ba. Yanzu nan duk mafi yawa duk game da takunkumi, ni ma ka gan shi, ina ma takunkumi ba a yi ba. Abin da aka ga dama shi za mu yi. A to wani da ya sha, me ake cewa, giyar wake suke ta kome cewa ya kowa a ƙasar sai an mai waccan allura, kuma haka ya faɗa. Idan suka ce sai sun yi allura na malam, sai sun yi ta halli ban sai an mashi. Wallahi ina ga maka, wani abu kawai za su kirkiro wanda mutum zai kai kansa allurar dole. Ina ji buka da ke faɗi ba. Wallahi suka ce sai an yi allurar nan, sai an yi ta. Limamin ku za a fara da shi, kuma ya muku huɗu ba kan mahimmancin allura, kuma ya kawo ayoyi. Ana ganewa? Wato Allah ya sauwaƙe. Ina dai wannan karatu ni kadai saboda me? Abu ne wanda yake sai dai kai abin ka kai kare. Wannan abin da nake faɗa ba fata nake faru ba, amma yanda ya ce ba ɗan Najeriya da zai tsallake sai ya sha allurar nan, ba haka ya faɗa ba malam? Dama bukatarsu shine wannan kuɗin da za a fitar na alluran a iya fitar da shi, da in bai fito ba ba zai ciwu ba. Kuna ganewa? To mu da za su fito da shi su cinye allurar, amma idan ba a yi mana allurar ba, wato muna cikin wulakanci. Yanzu fa saboda wulakanci a ƙasa mu muka fi yawa, amma islamiyya da yamma, boko da safe. Duk mahimmancin boko ka gama faɗin mahimmancinsa, Allahu akbar, mun ji, a zama likita, Allahu akbar, a zama kaza, Allahu, duk ka gama faɗa, bai dai kai mahimmancin Qur'ani ba. Ko ba ka ba? To gafata malam, a fara Qur'ani man da safe lokacin da ƙwaƙwalwa take fresh. Can da rana sai a yi allura, ko yi allura ko wane ya fi. Kuna ganewa? Mun isa mu canja wannan tsarin? A kaskance muke da wulakanci. Idan an faɗa kuma mu ce an zage mu. Inda ma zagin na da amfani ya zage mu. Zagin da bai da amfani, to ma mai amfanin yinsa? Inda zagin na da amfani. Waye nake gaya masa wannan? Wato wani lokaci akwai abin da za a yi maka sai zama alkhairi gare ka. Wata baiwa Allah ta yi tambaya a nan garin, tambayoyin da ta hada neman shawara. Tana da dukiya, tana aiki, ba ta da ɗa, ba ta da jika, ba ta da wanda zai gaje ta, sai 'yan uwanta uba ɗaya, sai kuma wanda suke uwa ɗaya. To mafi yawan wa'yancan magadan masu kaso mai tsoka Damuwanta shine babu wanda zai yi amfani da kuɗin ta hanyar Allah, daga mai shaye-shayen kaza sai mai shaye-shayen kaza. Kaga damuwa ce wannan take neman ya za a yi. To yadda ta yi bayani, ni ma da na je tambaya wajen malam sai na yi bayanin yadda ta faɗa. Abin da ya ɓata masa rai, na ce matar ta ce waɗannan 'yan uwa nata ba mutanen kirki ba ne. Ya ce ka yi min shiru. Yadda ka ji wannan kalma, tun da asuba ban karya ba na sha duka. Ya ce kai yi man shiru, ita mutum ya kirki ce? Inda mutum ya kirki ce ta je aikin gwamnati. Yanzu dai ka yi tambayar da ke gabanka mu warware. Sai ce kai bari in tambaye ka, ni nan Ahmadu mutumin kirki ne? Kai nan da ke tsaye gabana mutumin kirki ne? Idan kai ne me za ka ce? Eh? Ce mu da muke tsayen nan ba wasu mutanen kirki. In dai magana kirki ake to kar ba kar abu dan in an tona kowa zai ji kunya. Malam, idan mutum irin haka ya ce shi ma ba na kirkin bane, lalibe yake a duhu, kai ina ga kai ina gani, wanda duniya ta shaida da kirkin nasa. Amma ce ni na mutumin kirki ne kake gani tsaye, kai na mutumin kirki ba, kar ka sake kawo mun magana wai wani na kirki ne ba. A'a, yanzu dai ya za a kwance waccan matsala? Inda ta kirki ce ta je aikin gwamnati. Kai inda na kirkin ne, kai nan ka zo kana maimaita wannan labarin, kai nan na kirki ne? A ɗauko wannan labarin daga Abuja ka zo min da shi nan, wannan kirki ne? Kalma da kalma. Yanzu kai ka zo min da wannan maganan daga Abuja, ka yi kirki kenan? In na san ita za ka faɗa ba zan saurare ka ba. In dai za ka zo ka ce mun wane bai da kirki, wannan gulmar za ka kawo mun, ban sauraron ka. Ce ka tambaye ta gulma nawa take yi, da mai gulma da mai shan wiwi da mai shan giya wa yafi? Gara mai shan giya da mai gulma. Ana ganewa? To ka san fiqihu ne addini, alfiqihu fi dini ismatu min alfitani. Wannan dukan tun ban karya ba na shashi, kuma na koma gefe ni kadai na ce eh, ka ga da zuwa kai ya za a yi ga hukunci ka za ka zauna lafiya. Yau in za a zo a ce jama'a ba kan daidai muke ba fa, kirki gare mu ba fa, mu nan fa ba wannan kirki ba, ce wai kaji duk ba mu da kirki, ko ba haka ba? Kaji wai duk ba mu da kirki. Ko rashin yadda ba ka da kirki shi ma rashin kirkin ne. Ka ƙi yadda shi ma alama ce ta rashin kirki. Ita dai gaskiya ba dai gama kewaye kewaye. Min ajali zalika, shin ko akwai tsabin nan yake cewa don wannan qala ahadu du'at, ɗaya daga cikin malamai masu wa'azi na musulunci ya ce aqimu daulatal Islami fi qulubikum, masu son kafa gwamnatin musulunci ku kafa a zuciyarku tukun. Kuna ganewa? Kafa gwamnati a ina? A zuciyarku. Taqum lakum fi ardikum. In dai zukatanku suka gyaru, kuka kafa gwamnatin musulunci a zukatanku, to ita gwamnatin za ta kafu a kasuwanninku, za ta kafu a gidajenku, za ta kafu a cikin yanayinku. Wallahi jama'a, wani abin ba mu san kawo shi ne, addini ba shine gabanmu ba. Wata katobara aka yi kwanan nan, yarinya ce za a aurar, sai kanin mamanta ya je ya karɓi sadaki, ya karɓi komi da komi, ya sa ranar aure. Ina jama ku gane magana nake ba. Kanin maman yarinyar da za a aurar, kanin mamanta, ko me alaka shi da yarinyar? Oho, ato daga ina ya faɗo shi kuma? Ta ina ya zo? Wa man a atahul wala, wa ya bashi walittaka ta ina? Ka gare na addini ko auren ya ɗaura bashi? Ina ji ba ku gane ba. Yana da mandate, me ake cewa da Hausa? Yana da salahiya, yana da cancanta. Wa yake da cancanta aure da mace? Waye waliyinta? Ba ubanta ba? Idan ba uba sai wa? Kanin uba ko wan uba, dangin uba, dangin uwa kuma ina suka samu abin nan? Wa ya ce menene shiga sharo menene? Ana ganewa? Amma cewa zuwa daura wuri yana na sa muku rana, na sa muku sadaki, kai kuma awa irin wannan katobara za ta kirgu? Eh, katobara da rashin sanin shari'a, ko kuka ce rashin bin shari'a. Zai aurar da mace. Wallahi jama'a, duk inda ka tsoma kafa, katobaran mu ba ta da iyaka. A kasuwa haka muke, a zamantakewa haka muke, a auratayya haka muke, duk inda ka shiga haka muke.
To da za mu gyara irin wannan matsalolin ko ina a rayuwarmu, mu bi Allah, to za a waye gari musuluncin da muke sha'awa sai mu gan shi kawai yana gudana a cikin rayuwarmu. Akwai lokacin da za a zo a bi mu dole. Idan muka bi Allah, za a zo a bi mu dole. Wannan karatun da ake, kun gan shi, wallahi ni ma ba daɗinsa nake ji ba, wallahi jama'a. Amma na san wannan abin da yake faɗa gaskiya ne. Wannan shine abin da na yarda da shi, amma ba daɗinsa nake ji ba. Sai ma nan gaba. Bari mu aji a nan, sai ma nan gaba. Eh, kuma wannan abin da kake gani, ɗayan biyu: ko dai mu ji kamar yadda ka san ana shan maɗaci don a warke, ko dai mu ji a matsayin mun sha magani mu warke daga cutar da ke damun mu, wannan ya rage nan, ko mu rufe mu ƙi karantawa don kar a zage mu. To dai gyara ba zai kansa ba, za mu daɗe a haka. Kabbara ko ba za mu daina ba. A yi karatu, Allahu akbar, kuma a tashi ka ce wai me bambancin jiya da yau? Wato kabbarar da muka yi, ina amfaninta? Eh, ai ya kamata gobe a ganta. Ba an yi karatu ba ne ya shiga jikinmu muka yi kabbara? Ko ba haka ba? In kuɗi ake so, ba za mu ba da ba. In aiki ake so mu yi, ba za mu yi ba. In bari aka ce mu yi, ba za mu bari ba. In ya aka ce mu yi, ba za mu yi ba. Shin me amfanin wannan? Me bambancin jiya da yau? Me bambanci? Kenan matsalar ba ta kabbara ba ce. Idan aka faɗi maganar da ta doke ni, in koma gefe in yi tunani a kanta. Kai ma ka koma ka yi tunani a kan taka. Allah ya ba mu iko mu gyara. Kuma wannan irin maganganu marasa daɗi da muke ji, Allah ka ba mu ikon ɗauka. Allah ka ba mu ikon ɗauka. Kuma in mun ɗauka, ka ba mu ikon aikatawa. Eh, Allah ta'ala ya sanya mana sabati da juriya akan irin abin da muke ji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.